Ana ta fa'iya ne as usual a yanzu da hikima. Wannan satin mun bawa gajoji gado, TikToker, content creator, ana ta gwagwarmaya, ana ta kai kawo, ana ta busy, ko ina ka duba sai ka gamu. So wasu daga cikin su ma sai zagin suke so, amma dai I forgive all of you. And kusan ma ina ji har rago na ciwo da kalar rice. So joking apart, a gurguje ina so nan yi amfani da wannan damar in bawa masoyana na faɗin duniya waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba ne yararen da na yi, wanda ɗan adam ne ni ma na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above the mistake. Na yi kuskure, musamman ma portion ɗin da na ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya, kuma na karɓi kuskure na, wanda washegar ranar da abun ya faru shi kan shi je tawun ɗin ya bani haƙuri. Kuma to tun da dai ya bani haƙuri, tun da ai ba shi dan bare ne, to na haƙura, kuma ya wuce. Dama raina ne ɓaci a lokacin, ban yi tunani ba na gadon shi, kuma rayuwa ala kullu halin dai ranka zai ɓaci kai yanke hukunci, dole za ka iya yin kuskure. So wannan ya faru. To ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi, waɗanda suka kira wani, wasu sun zuwa har inda nake. So ni ma na san na yi kuskure gaskiya, is a mistake. So na karɓi gyara, ba kuma don wani abu ba, dan dai na san ban yi daidai ba ne ba. Daga cikin wayanda ma abubuwan ba su masu daɗi ba su ne my professional colleagues, Nigerian nurses, ƙungiyar nurses a Najeriya, da malamanmu da wayanda muke aiki a asibiti, our clinical instructors, sun nuna rashin jin daɗin su sosai. Su ina mai bayar da haƙuri. So gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba. Sai mutane na Kano, Aisha Ali Tsamiya, Ali Nuhu, an fara dawa da raguwar abokanai na su na mai ba haƙuri. Sai shugaban nasu na Kano, so na ƙara bayar da haƙuri da abokanai na bayan da muka yi karatu, sun ji rashin daɗi, ina mai ƙara ba ku haƙuri. Sai still dai kai je town ne mai maka, ina baka shawara da nasiha ka gyara gadinka, because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka. Yawanci suna cewa content ɗinka ka wudi ka kana cin mutuncin mutane ko cin ɗin mutane. Kaga this life doesn't get guarantee, yau ka sani, gobe kuma sai gari ya waye. Sai jonika na gwari yan aji shi da masoya wa'anda na sani da wa'anda ban sani ba, ina mai ba ku haƙuri janye takun ganiya. To gajanci dai ne, na riga na fara yin gajanci domin da ban je wajen wanko wannan shinkafa ba, duk wannan sama da kasan duda ba za a yi ta yi ba. So yarari na yi shi ne cikin bacin rai, so amma dai kuma ya wuce. So sai content creator kuma yadda kuke da fafatawa aka yi wajen kwana nawa ana ta yi ganin cewa akan harkar nan da a ce akan sabga tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin ku zaɓe kowa ya dama a ɗan canza wasu abubuwa. Allah ya samu dace, Allah ya kyauta da ƙarshen da bana.
Jama'a, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Mai magana naku Ibrahim Sinana. To kai, yan fim, yan TikTok, yan fim, yan TikTok, yan fim, yan TikTok. Wato abin da nake so ku gane, ku yawanci ka san shi ko ina ka je, duk harkar da ka je, sai ka samu masu ƙarancin ilimi. Billahi lazi, bari in gaya muku, ku buɗe kunnen ku, ko in kun ƙi ko kun so. Dan TikTok, ka daina cire kanka daga cewa kai ba dan fim ba ne. Dan fim, ka daina bambanta kanka daga cewa kai ba dan TikTok ba ne. Domin duk kowane ɓangare ka bi, Allah zai iya ɗaukaka ka, duniya ta san ka.
Halama TikTok ta fi ma ɗaukaka mutum duniya ta san shi fiye da fim irin namu na Kannywood, domin mu yare ne wanda iya imu imu ne muke sani. Ba wai na ce duniya ba ta san mu bane, a'a, duniya ta san mu daidai gwargwado, amma TikTok shine sakon da zaka isar within wanda ya isa ko ina, ba sai ka sai wa da dilawa na ba, dilawa ne ya je ya dawo. To that means da mu da yan TikTok, da yan film da yan TikTok, dan juma ne da dan jimmai, ko ku so ko ku ki. Kwana biyu ina gani ana dambaruwa tsakanin mutum biyu, Aminu J Town da Abale. Yaro Abale nawa ne, ko ina aka je sai na ce Abale nawa ne, domin da way yanda yaron yake respect dina kuma yake gani na da mutunci, I must respect him. Kuma ba zan ga abin da za a yi mai ko zai zo da cin mutunci ko ba daidai ba ban yi magana ba, ko kuma ban yi abin da sai inda ƙarfi na ya ƙare ba. Mu dawo TikTok. Aminu J Town, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda yaron nan yake gani na da mutunci, ban taba kiransa ko ya ganni ya ce min Sinana ba, baya iya kiran sunana saboda mutunci na da yake gani, ko ya ce min sir, ko ya ce min yallaɓai, saboda yaron yana respecting ina da 100%. To kaga shi ma nawa ne, shi ma ya zama nawa dole. Duk inda abu ya faru mishi sai inda ƙarfi na ƙare. To idan an samu misunderstanding tsakanin naka da naka, ya ku jama'a, ba hura wutar zami ba ta ƙara ingizuwa. Ina ganin wasu suna fitowa daga ɓangaren fim suna baiwa da yaron nan raddi, Aminu J Town da shi da wani yaro Soja Boy. Sometimes mu muke sa muke calling attention din makiya suke waiwaiwa su kalli me muke yi. An sami mistake tsakanin J Town da Abale, to me ya kamata a yi? Sai a fito, ba wai wannan ya zo ya ce kai kana ganin wannan ya isa bai isa ba, wannan bai isa ba. Wannan duk shirme ne wallahi. Dace soya mu society mu na Hausawa kullum maimakon mu ringa forward sai dai mu ringa backward, saboda abin da bai kai ya kawo muke mai da shi ya kai ya kawo, muke mai da shi ya kai ya kawo. Yanzu wannan abin yanzu gaba ɗaya ya zama issue, ya zama rashin tunani. To ni zan yi amfani da babban murya, although na kirawo J Town kuma na nemi alfarma kuma ya yi min, ya ce zai min. Na ce dan Allah, in dai dan Allah dan Annabi, in dai ina da mutunci a idansa, ya bar wannan magana, wannan hayaniya tsakaninsa da Abale batta, kuma ya jawo yaransa kunne da magoya bayansa, dan Allah ya yi haƙuri. Abale na mai voice, na kirawo shi, shi ma na mai daidai gwargwado. So abinda nake so you people to understand, ku gane cewa bai kamata a irin wannan situation din ba mu ringa buga akan moka. Dan TikTok ko ya ki ko ya so, ba shi da dan uwan da ya fi dan fim. Duk wani dan TikTok in dai bloggers ne ya karbu a bangaren Hausa yake, ka tsaya ka duba, in dai ya karbu a bangaren Hausa yake, to fa sai ya toshe kunnensa da zagi da tsangwama. Haka dan fim, in dai a bangaren Hausa kake, a society ɗin Hausa kake, sai ka toshe kunnenka da zagi da tsangwama. To me yasa zai kuma za mu zo akan sabani na harshe ba za mu tsaya mu sasanta junanmu, mu fuskanci junanmu ba, sai mu zo kawai kowa ya ɗauki side, yana zagi, wannan yana aibatowa, wannan yana aibatowa? Wannan kuskure ne. Ya kamata mu samu mu san me muke yi. Mu yanzu ba wannan bane a gaban mu. Abale da Aminu J Town, don Allah do Annabi, da masoya Abale da masoya J Town, dan Allah a haƙura da wannan shirman, dan shirme ne. Mu tsaya mu fuskanci arewan nan tamu yanda take zub da jini. Ya za mu sai bandejin da za mu toshe ta jinin ya daina kwarara? Shine abin da ya kamata mu yi, ba wai mu tsaya kuma muna ta daddabawa kanmu wuta, ko ina yana fashewa, jinin yana fita ba. Kowanne yana da masoya, kowanne yana da muryar da in ya kira za a ji.
To mu tsaya mu fuskanci arewan nan tamu mana, mu tsaya ga zaɓe nan ya tunkaro mu, mu tsaya mu fuskanci shin wane ne ya kamata mu ɗauka, tunda